Hafiza Mamman Sani ita za ta faɗin haruffan da ke cikin kalmomi waɗanda za ta ɗaukowa cikin wannan bokiti.
Et pour l'école Hantigoussou 1, en lecture, nous avons Fati Nazifi.
Fati Nazifi, Wuse Wuse Fati, ita za ta karatu na Hausa.
En poème, nous avons Kasum Kane.
Kasum Kane, Fofoma Kasum. Wannan shine zai muna waƙe. Wannan yaran na Hantigoussou sun zo da ƙabila iri-iri.
Et en épelle-moi, nous avons Aïchatou Jibrila.
Aishatu Jibrila Fonda Kayan. Aishatu Fonda Kayan, ita za ta yi muna, za ta faɗin haruffan da ke cikin kalmomi. Kuna gani abin ban mamaki, Hausa za su yi, amma ga Bazabarma, ga Bihillace, ga Babarbara. Nijar akwai ado gaskiya.
Alors, monsieur, ah oui, c'est cela, hein, c'est cela, cette émission. Au-delà de la promotion de nos langues nationales, c'est aussi la promotion de la culture nigérienne. Applaudissez encore très, très fort pour ces enfants. Nous allons commencer avec la première manche de cette émission, mais avant, nous allons donner la parole au jury pour qu'il puisse se présenter et nous décliner les principes du jeu.
Alƙalai, bismillah.
Assalamu alaikum. Ni ce Malama Sa'adiya daga INDRAP.
Assalamu alaikum. Ni kuma Malama Hafsatu nake daga babban ma'aikatar yaƙi da jahilci.
Assalamu alaikum, ni kuma Muhammad Bashir ne, ma'aikaci ne a ma'aikatar DESIP, ma'aikata mai kula da jadawalin koyarwa da sabinta fasa'o'i na koyarwa. Donc, kafin mu fara, kamar kullum za mu sake maimaita muku da sharuɗan da muke amfani da su wajen gudanar da alkalanci na waga kwambala. Allah sa mu yi akan daidai. Donc, a wajen me ake ce mushi karatu, wato lecture kenan en français, akwai sharuɗa da muka tsaida da muke aiki da su kamar guda biyar haka. Akwai kiyaye ayoyi inda za a tsayawa in ana a sheda wurin karatu. Akwai kuma karatu ba gargada da nagarta, don shi ma ana amfani da wanga sharaɗi. Akwai kuma hawa da sabka na murya, intonation muke ce mishi. Akwai kuma kiyaye lokaci na karatu. Kun san da minti 2 ne muke bada na karatu. Don idan yaro ya yi karatu cikin wannan lokacin, shi ma muna amfani da wanga sharaɗin. Sai kuma sharaɗi na ƙarshe, zai idan iya furta kalma da kyau, kenan ya faɗi kalma daidai yadda ya kamata a faɗe ta kuma da kyau. Wanga kenan a ɓangare ne na me ake ce mishi na karatu. Maintenant shi kuma a ɓangare na poème, ko in ce kasida, ko kuma in ce waƙe, shi kuma shi ma akwai sharuɗa kamar haka. Akwai muna amfani da yanda shiga, sanya kaya idan ya daidaita da al'adunmu na gargajiya, shi ma muna amfani da shi sosai. Akwai kuma tahiya da kasida, tahiya da waƙen, ka tai da shi yanda ake so, shi ma sharaɗi ne wanda muke amfani da shi. Akwai kuma yanda za ka furta kalmomin da kyau na cikin waƙen, kuma akwai kuma yanda me ake ce mishi idan za ka ringa yi kana motsin jiki, shi ma muna amfani da shi sosai wajen rarrabe 'yan takarai. Sai kuma a ƙarshe idan yaro ya kawo waƙen gabaki ɗaya daidai kamar yadda aka tsara shi. Sai kuma kwamɓala ta ƙarshe, akwai me ake ce mishi ta épelle-moi. Kenan a nan menene ake so? Kamar ƙa'idar rubutu ne za kun san kowane rubutu, ko da rubutu, ko da harsuna ne na gargajiya, suna da ƙa'idar rubutu, wato orthographe. Shine ake ce ma ƙa'idar rubutu. Za a ba yaro kalma a gaya mishi ita, shi kuma ya gayi ƙa'idar rubutunta daidai. Don ka ga su shi babu wani sharaɗi, amma za mu yi aiki da, babu wani sharaɗi, amma za mu yi aiki da ƙa'idar rubutu, da ita ce muke aiki. Na gode muku, sai Allah ba mai rabo sa'a.
To, mun gode Malam Bashir. Yanzu, Aishatu, za a fara kwambala.
Exactement.
Za a kawo, nan cikin hannuna ina da matani, abinda ake ce ma matani, en français texte kenan. Yaro zai zo nan Inda anka rubuta lecture bisa wanga abu. Nan zai zo ya ɗauki lamba. Lambar da ya ɗauka ita zai ba alƙalai, alƙalai su faɗa mana kowace lamba ce. Kowane matani akwai lambar shi nan. Don yaron sai a bashi matani, su ma alƙalai suna da nasu matani, sai shi karanta mu saurara.
Alors, amis téléspectateurs, nous allons commencer par la première manche de cette émission. Il s'agit de la lecture. Alors, nous commençons par l'école Amitié 1, où nous allons inviter la candidate Iman Oumarou, que je vous demande d'ovationner très, très fort.
Iman Umaru, ɗauki takarda guda nan tana da lamba, matani mai lamba 11.
Iman a choisi le texte numéro 11.
Iman ta ɗauko matani mai lamba 11, kan matanin shine kyautata al'adu. Iman, kina da minti 2 na karatu a asirce. Idan kin ƙare cikin lokaci sai ki ce kin ƙare, sai a baki dama ki karanta a bayyane. Kin shirya? To, bismillah.
Matani kyautata al'adu, kira ne daga matasan Nijar. Shekaru aru-aru da suka shuɗe, dukkan salloli da sabgogin da ake yi a cikin al'adun gargajiya ake gudanar da su. An bar ma kakannai, su ma sun bar ma uwaye, su kuma suka bar ma yannai, har ga shi mu ma muna aikata su cikin sabgoginmu na yau da kullum. Abubuwa ne na gargajiya masu mahimmanci waɗanda ya kamata mu kare, mu kyautata su sosai. Kowace ƙabila tana da nata al'adu da take nunawa a lokacin salloli. Abubuwan suna ko na aure da sauransu. Al'adun suna da yawa da ban sha'awa da ban mamaki. A halin yanzu, wasu sun fara ɓacewa ba mu san su ba, ya kamata a riƙa tunatar da mu. Ana raya su ko ta hanyar darussanmu da matannanmu a makaranta. Ta haka mu ma muna iya miƙa su ga 'ya'yanmu. Al'adun gargajiya babban arziki ne, kar mu mance su, mu yi kishinsu, mu raya su. Al'ummar da ta zub da al'adunta na gargajiya ragagga ce. 'Yan magana suka ce, kowa bar gida, gida ta bar shi.
Applaudissez très, très
fort. Ku taɓa ma Iman.
Iman ta yi karatunta cikin minti 1 da segon 44.
Minti 1 da segon 44.
1 minute 44 secondes. Merci, Iman.
Mun gode, Iman.
Merci. Nous allons continuer avec l'école Hantigoussou 1.
Hantigoussou 1.
Où nous allons faire appel à la candidate Fati Nazifi.
Fati Nazifi. Karatu ma da turare na za a yi mana shi yau.
Barbara, masha Allah.
Karatu ma yau da turare na.
Ka ashe kuma jury ne za a turarewa.
Bare barijo. Kilewa, kilewa.
Masha Allah.
Ta ko ɗauko matani mai lamba 1.
Le texte numéro 1.
Matani mai lamba 1.
Matani mai lamba 1 kan matanin shine hamadar Sahara. Za ki mu karatu akan matanin hamadar Sahara.
Kin kawo ƙarshen wa'adinki na minti 2 da aka ya isa haka nan. Muna zuwa yanzu, kin shirya, yanzu za ki yi karatu a bayyane. Kina da minti 2 na karatu a bayyane. Bismillah.
Matani hamadar Sahara. Tarihi na kusa-kusa nan na hamadar Sahara ya samo tushe daga wasu abubuwan shaida da aka gano. Masu bincike sun fiddo abubuwan shaidar ne a ƙarƙashin ruwan wani kogi da yake ƙasar Chadi a yankin Afirka ta Tsakiya. Ainafin Sahara ba hamada ce ba, ruwa ne kwantacce har ba iyaka. Faɗin kwancin ruwan ya kai kimanin murabba'in kilomita miliyan 8, kenan faɗin ƙasar Nijar sau wajen bakwai. Yau, zancen da ake yi, ya kai misalin dubunnan shekaru. A wasu littattafai na tarihi ana faɗin cewa yau da shekaru aru-aru, kamar misalin shekaru 15,000, yankin yake da ni'ima. A daɗaɗɗen lokaci, yankin na Sahara ya zauna a kewayen manyan tabkuna da kwantattun ruwa da gaɓoɓi da kuma manyan itatuwa. Akwai manya-manyan dabbobi a da cikin ruwan kamar su dodon ruwa, manyan kifaye, dorina, kadodi da sauransu. Shaidodi da dama kamar su zane-zane bisa tsauni, ƙasusuwan dabbobi da masu bincike da yawon buɗe ido suka gano, sun gaskanta wannan tarihi. Masana a fannin kimiyyar yanayi sun kawo shaidar cewa yau da shekara 6,000 ne abubuwan suka ɓace kuma Sahara ta zama hamada a dalilin taɓarɓarewar muhalli.
Applaudissez très très fort.
Masha Allah, tabarakallah.
Masha Allah. Fatina Zifi ta yi karatunta a cikin minti 1 da segon 20.
Nawa? Minti 1?
Minti 1 da segon 20.
1 minute 20 secondes. Turaren Fati ya ci.
Turaren ki ya ci.
Mu ma kada turare mu, Monsieur Awi. Alors, après la toute première manche de cette émission consacrée à la lecture, nous allons continuer avec la deuxième manche de cette émission consacrée au poème.
Afirka, martabobinmu dubu ne.
Nous allons faire appel à la candidate de l'école Amitié 1, Rabi Ibrahim.
Rabi Ibrahim, école Amitié 1.
D'ovationner très très fort.
Ita za ta yi muna kasida, abinda ake ce ma kasida ga Hausa, haka na ko Maman Bashir, kasida ko waƙe. Rabi Ibrahim za ta yi muna kasida ko waƙe ta École Amitié.
Rabi, kin shirya? To muna sauraron ki, sai ki mu waƙe.
Waƙe, kira ga matasan Nijar. Gare ku matasan Nijar. An yi makarantun boko ga jami'o'i na jaha. An girka domin ku yi ilimi. Kun ji matasan Nijar. Mu yi ladabi, mu yi ɗa'a. Domin samun ilimi. Ilimi domin aiki. Don aiki ba ilimi ai aikin banza ne. Aiki baƙon rago, rago baƙon aiki. Ya ku 'yan Nijar, ina kira mu yi aiki. Mu bunƙasa albarkatun ƙasarmu, arzikinmu ya yalwanta. Yunwa, talauci da jahilci su kawo ƙasarmu. Mu daina bara koyaushe. A lokacin nan ne tabbas muka cimma babban guri na 'yan ƙasa masu cikakken 'yanci. Domin ba a 'yanci da talauci, kuma ba a 'yanci da yunwa. Don haka kowa ya dukufa kan aikinsa, kowa daidai ƙarfi da iyawarsa. Idan mun daure ko mun ɗore, Al'ummarta, kuma ta dawwama kan turbar bunƙasa.
Applaudissez très, très fort pour elle.
Applaudissez pour Rabia.
Applaudissez pour Rabia.
Ban sani ba in kun ga abun da ni gani, yadda yarinyar nan take, me ake, détermination ake cewa ko,
Take da kuzari.
Kuzari, kya san abin da ke faɗi, Rabia? A duk, to Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Rabbi.
Mun gode, Rabia. Mun gode. Merci beaucoup. Merci vraiment, ça.
Nous allons continuer toujours en poème avec l'école Hantougousou 1, où nous allons faire appel au candidat Kassoum Kane pour sa présentation.
École Hantigusu, Kasum Kane, shi ma zai muna kasida.
Kasum Kane na makarantar Hantagusu ta ɗaya, ka shirya?
Eh.
To sai ka mu waƙenka ko kuma kasida, mu ce kasida. Ka shirya? Bismillah.
Janwali, Niger likka ɓato, Niger likka ɓato, Niger likka ɓato, insha Allahu. Allah hokku mu sa'a. Waƙe! Kira ga matasan Niger. Gare ku matasan Niger. An yi makarantun boko, ga jami'o'i na jiha an girka, domin ku yi ilimi. Kun ji matasan Niger? Mu yi ladabi, mu yi ɗa'a, domin samun ilimi, ilimi domin aiki. Don aiki ba ilimi, ai aikin banza ne. Aiki baƙon rago, rago baƙon aiki. Ya ku 'ya'yan Niger, ina kira ku yi aiki. Mu bunƙasa albarkatun ƙasarmu, arzikinmu ya yalwanta, yunwa da talauci su kau a ƙasarmu. Mu daina bara ko da yaushe. A lokacin nan ne tabbas muka cimma babban guri na yin ƙasa masu 'yanci. Domin ba a 'yanci da talauci, kuma ba a 'yanci ga yunwa. Don haka kowa ya duƙufa kan aiki. Kowa daidai ƙarhi da iyawar shi. Idan ko mun daure mun ɗore, Niger ta iya ci da duk al'ummarta, kuma ta dawwama kan turbar bunƙasa.
To.
Applaudissez très, très fort.
Je vois la même détermination, le même engagement de ces enfants-là.
Exactement. Exactement.
Messieurs les membres du jury, za ni kasida ni ma. Al'umma na Niger, ku ɗore ku yi aiki. Domin in ba aiki, ba inci. Ba inci da yunwa, kuma ba inci da talauci. Mu bunƙasar da
albarkatun ƙasanmu. Merci, monsieur Awi. Après, ils vont me communiquer la note que vous avez reçue.
La note que j'ai obtenue, hein. Il faut que je batte ces enfants-là. Moi-même, je suis imbattable ici.
Alors, à travers les poèmes que les enfants là viennent de présenter, monsieur Awi, j'ai compris la promotion de l'initiative initiée par le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, la promotion de la grande irrigation. À travers cette grande irrigation, Inch'Allah.
Hafiza Mamman Sani ita za ta faɗin haruffan da ke cikin kalmomi waɗanda za ta ɗaukowa cikin wannan bokiti.
Et pour l'école Hantigoussou 1, en lecture, nous avons Fati Nazifi.
Fati Nazifi, Wuse Wuse Fati, ita za ta karatu na Hausa.
En poème, nous avons Kassoum Kane.
Kasum Kane.
Fofo Makasum, wannan shine zai muna waƙe. Wannan yaran na Hanci Guso sun zo da ƙabila iri-iri.
Et en épelle-moi, nous avons Aïchatou Jibrila.
Aishatu Jibrila, fondi kayan. Aishatu fondi kayan, ita za ta yi muna, za ta faɗin haruffan da ke cikin kalmomi. Kuna gani abin ban mamaki, Hausa za su yi amma ga Bazabarma, ga Bihillace, ga Babarbara. Nijar akwai ado gaskiya.
Alors, monsieur, ah oui, c'est cela, hein, c'est cela, cette émission, au-delà de la promotion de nos langues nationales, c'est aussi la promotion de la culture nigérienne. Applaudissez encore très, très fort pour ces enfants. Nous allons commencer avec la première manche de cette émission, mais avant, nous allons donner la parole au jury pour qu'il puisse se présenter et nous décliner les principes du jeu.
Alƙalai, bismillah.
Assalamu alaikum. Ni ce Malama Sa'adiya daga INDRAP.
Assalamu alaikum, ni kuma Malama Absatu nake daga babban ma'aikatar yaƙi da jahilci.
Assalamu alaikum, ni kuma Muhammad Bashir ne, ma'aikaci ne a ma'aikatar DESIP, ma'aikata mai kula da jadawalin koyarwa da sabinta fasa'o'i na koyarwa. Don kafin mu fara, kamar kullum za mu sake maimaita muku da sharuɗan da muke amfani da su wajen gudanar da alkalanci na waga kwambala. Allah sa mu yi akan daidai. Don a wajen me ake ce mushi karatu, wato lecture kenan en français, akwai sharuɗa da muka tsaida da muke aiki da su kamar guda biyar haka. Akwai kiyaye ayoyi inda za a tsayawa in ana a sheda wurin karatu. Akwai kuma karatu ba gargada da nagarta, don shi ma ana amfani da wanga sharaɗi. Akwai kuma hawa da sabka na murya, intonation muke ce mishi. Akwai kuma kiyaye lokaci na karatu. Kun san da minti 2 ne muke bada na karatu. Don idan yaro ya yi karatu cikin wannan lokacin, shi ma muna amfani da wanga sharaɗin. Sai kuma sharaɗi na ƙarshe, zai idan iya furta kalma da kyau, kenan ya faɗi kalma daidai yadda ya kamata a faɗi ta kuma da kyau. Wanga kenan a ɓangare ne na me ake ce mishi na karatu. Maintenant shi kuma a ɓangare na poème, ko in ce kasida, ko kuma in ce waƙe, shi kuma shi ma akwai sharuɗa kamar haka. Akwai muna amfani da yanda shiga, sanya kaya idan ya daidaita da al'adunmu na gargajiya, shi ma muna amfani da shi sosai. Akwai kuma tahiya da kasida, tahiya da waƙen, ka tai da shi yanda ake so, shi ma sharaɗi ne wanda muke amfani da shi. Akwai kuma yanda za ka furta kalmomin da kyau na cikin waƙen, kuma akwai kuma yanda me ake ce mishi idan za ka ringa yi kana motsin jiki, shi ma muna amfani da shi sosai wajen rarrabe 'yan takarai. Sai kuma a ƙarshe idan yaro ya kawo waƙen gabaki ɗaya daidai kamar yadda aka tsara shi. Sai kuma kwamɓala ta ƙarshe, akwai me ake ce mishi ta épelle-moi. Kenan a nan menene ake so? Kamar ƙa'idar rubutu ne za kun san kowane rubutu, ko da rubutu ko da harsuna ne na gargajiya, suna da ƙa'idar rubutu, wato orthographe shine ake ce ma ƙa'idar rubutu. Za a ba yaro kalma a gaya mishi ita, shi kuma ya gayi ƙa'idar rubutunta daidai. Don ka ga su shi babu wani sharaɗi, amma za mu yi aiki da, babu wani sharaɗi, amma za mu yi aiki da ƙa'idar rubutu da ita ce muke aiki. Na gode muku, sai Allah ba mai rabo sa'a.
To, mun gode Malam Bashir. Yanzu, Aishatu, za a fara kwambala.
Exactement.
Za a kawo, nan cikin hannuna ina da matani, abinda ake ce ma matani, en français texte kenan. Yaro zai zo nan inda an ka rubuta lecture bisa wanga abu. Nan zai zo ya ɗauki lamba. Lambar da ya ɗauka ita zai ba alƙalai, alƙalai su faɗa mana kowace lamba ce. Kowane matani akwai lambar shi nan. Don yaron sai a bashi matani, su ma alƙalai suna da nasu matani, sai shi karanta mu saurara.
Alors, amis téléspectateurs, nous allons commencer par la première manche de cette émission. Il s'agit de la lecture. Alors, nous commençons par l'école Amitié 1, où nous allons inviter la candidate Iman Oumarou, que je vous demande d'ovationner très, très fort.
Wo ga di mo yaawarance a baarey ga bisa nda ngey me fo hamisa fo ga kay. Sata jine funa ne kaŋ borey tangam.
Iman Umaru, ɗauki takarda guda nan tana da lamba, matani mai lamba 11.
Iman a choisi le texte numéro 11.
Iman ta ɗauko matani mai lamba 11, kan matanin shine kyautata al'adu. Iman, kina da minti 2 na karatu a asirce. Idan kin ƙare cikin lokaci sai ki ce kin ƙare, sai a baki dama ki karanta a bayyane. Kin shirya? To, bismillah.
Matani kyautata al'adu, kira ne daga matasan Nijar. Shekaru aru-aru da suka shuɗe, dukkan salloli da sabgogin da ake yi a cikin al'adun gargajiya ake gudanar da su. An bar ma kakannai, su ma sun bar ma uwaye, su kuma suka bar ma yannai, har ga shi mu ma muna aikata su cikin sabgoginmu na yau da kullum. Abubuwa ne na gargajiya masu mahimmanci waɗanda ya kamata mu kare, mu kyautata su sosai. Kowace ƙabila tana da nata al'adu da take nunawa a lokacin salloli. Abubuwan suna ko na aure da sauransu. Al'adun suna da yawa da ban sha'awa da ban mamaki. A halin yanzu, wasu sun fara ɓacewa ba mu san su ba. Ya kamata a riƙa tunatar da mu. Ana raya su ko ta hanyar darussanmu da matannanmu a makaranta. Ta haka, mu ma muna iya miƙa su ga 'ya'yanmu. Al'adun gargajiya babban arziki ne, kar mu mance su, mu yi kishinsu, mu raya su. Al'ummar da ta zub da al'adunta na gargajiya ragagga ce. 'Yan magana suka ce, kowa bar gida, gida ta bar shi.
Applaudissez très, très
fort. Ku taɓa ma Iman.
Iman ta yi karatunta cikin minti 1 da segon 44.
Minti 1 da segon 44.
1 minute 44 secondes. Merci, Iman.
Mun gode, Iman.
Merci. Nous allons continuer avec l'école Hantigoussou 1.
Hantigoussou 1.
Où nous allons faire appel à la candidate Fati Nazifi.
Fati Nazifi. Karatu ma da turare na za a yi mana shi yau.
Barbara, masha Allah.
Karatu ma yau da turare na.
Ka ashe kuma jury ne za a turarewa.
Bare bari jo. Kilewa, kilewa.
Masha Allah.
Ta ko ɗauko matani mai lamba 1.
Le texte numéro 1.
Matani mai lamba 1.
Matani mai lamba 1 kan matanin shine hamadar Sahara. Za ki mu karatu akan matanin hamadar Sahara.
Kin kawo ƙarshen wa'adinki na minti 2 da aka ya isa haka nan. Muna zuwa yanzu, kin shirya, yanzu za ki yi karatu a bayyane. Kina da minti 2 na karatu a bayyane. Bismillah.
Matani hamadar Sahara. Tarifi na kusa-kusa nan na hamadar Sahara ya samo tushe daga wasu abubuwan shaida da aka gano. Masu bincike sun fiddo abubuwan shaidar ne a ƙarƙashin ruwan wani kogi da yake ƙasar Chadi a yankin Afirka ta Tsakiya. Ainafin Sahara ba hamada ce ba, ruwa ne kwantacce har ba iyaka. Faɗin kwancin ruwan ya kai kimanin murabba'in kilomita miliyan 8, kenan faɗin ƙasar Nijar sau wajen bakwai. Yau, zancen da ake yi, ya kai misalin dubunnan shekaru. A wasu littattafai na tarihi ana faɗin cewa yau da shekaru aru-aru, kamar misalin shekaru 15,000, yankin yake da ni'ima. A daɗaɗɗen lokaci, yankin na Sahara ya zauna a kewayen manyan tafkuna da kwantattun ruwa da gaɓoɓi da kuma manyan itatuwa. Akwai manya-manyan dabbobi a da cikin ruwan kamar su dodon ruwa, manyan kifaye, dorina, kadodi da sauransu. Shaidodi da dama kamar su zane-zane bisa tsauni, ƙasusuwan dabbobi da masu bincike da yawon buɗe ido suka gano, sun gaskanta wannan tarihi. Masana a fannin kimiyyar yanayi sun kawo shaidar cewa yau da shekara 6,000 ne abubuwan suka ɓace kuma Sahara ta zama hamada a dalilin taɓarɓarewar muhalli.
Applaudissez très très fort.
Masha Allah, tabarakallah.
Masha Allah. Fatina Zifi ta yi karatunta a cikin minti 1 da segon 20.
Nawa? Minti 1?
Minti 1 da segon 20.
1 minute 20 secondes. Turaren Fati ya ci.
Turaren ki ya ci.
Mu ma kada turare mu, Monsieur Awi. Alors, après la toute première manche de cette émission consacrée à la lecture, nous allons continuer avec la deuxième manche de cette émission consacrée au poème.
Da Afirka, martabobinmu dubu ne.
Nous allons faire appel à la candidate de l'école Amitié 1, Rabi Ibrahim.
Rabi Ibrahim, école Amitié 1.
D'ovationner très très fort.
Ita za ta yi muna kasida, abinda ake ce ma kasida ga Hausa, haka na ko Maman Bashir, kasida ko waƙe. Rabi Ibrahim za ta yi muna kasida ko waƙe ta école Amitié.
Rabi, kin shirya? To muna sauraron ki, sai ki mu waƙe.
Waƙe, kira ga matasan Nijar. Gare ku matasan Nijar. An yi makarantun boko ga jami'o'i na jaha. An girka domin ku yi ilimi. Kun ji matasan Nijar. Mu yi ladabi, mu yi ɗa'a. Domin samun ilimi. Ilimi domin aiki. Don aiki ba ilimi ai aikin banza ne. Aiki baƙon rago, rago baƙon aiki. Ya ku 'yan Nijar, ina kira mu yi aiki. Mu bunƙasa albarkatun ƙasarmu, arzikinmu ya yalwanta. Yunwa, talauci da jahilci su kau a ƙasarmu. Mu daina bara koyaushe. A lokacin nan ne tabbas muka cimma babban guri na 'yan ƙasa masu cikakken 'yanci. Domin ba a 'yanci da talauci, kuma ba a 'yanci da yunwa. Don haka kowa ya dukufa kan aikinsa, kowa daidai ƙarfi da iyawarsa. Idan mun daure ko mun ɗore, Ci da duk al'ummarta, kuma ta dawwama kan turbar bunƙasa.
Applaudissez très très fort pour elle.
Applaudissez pour Rabia.
Applaudissez pour Rabia.
Ban sani ba in kun ga abun da ni gani, yadda yarinyar nan take, bi ake détermination ake cewa ko,
Take da kuzari.
Kuzari, kya san abin da ke faɗi, Rabia? A duk, to Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Rabbi.
Mun gode, Rabia. Mun gode. Merci beaucoup. Merci vraiment, ça.
Nous allons continuer toujours en poème avec l'école Hantougousou 1, où nous allons faire appel au candidat Kassoum Kane pour sa présentation.
École Hantigusu, Kasum Kane, shi ma zai muna kasida.
Kasum Kane na makarantar Hantagusu ta ɗaya, ka shirya?
Eh.
To sai ka mu waƙenka ko kuma kasida, mu ce kasida. Ka shirya? Bismillah.
Janwali, Niger likka ɓato, Niger likka ɓato, Niger likka ɓato, insha Allahu. Allah hokku mu sa'a.
Waƙe, kira ga matasan Nijar. Gare ku matasan Nijar. An yi makarantun boko, ga jami'o'i na jiha an girka, domin ku yi ilimi, kun ji matasan Nijar. Mu yi ladabi, mu yi ɗa'a, domin samun ilimi, ilimi domin aiki. Don aiki ba ilimi, ai aikin banza ne. Aiki baƙon rago, rago baƙon aiki. Ya ku 'ya'yan Nijar, ina kira ku yi aiki. Mu bunƙasa albarkatun ƙasarmu, arzikinmu ya yalwanta, yunwa da talauci su kau a ƙasarmu. Mu daina bara ko da yaushe. A lokacin nan ne tabbas muka cimma babban guri na yin ƙasa masu ‘yanci. Domin ba a ‘yanci da talauci, kuma ba a ‘yanci ga yunwa. Don haka kowa ya duƙufa kan aiki. Kowa daidai ƙarhi da iyawar shi. Idan ko mun daure mun ɗore, Nijar ta iya ci da duk al'ummarta, kuma ta dawwama kan turbar bunƙasa.
To.
Applaudissez très, très fort.
Je vois la même détermination, le même engagement de ces enfants-là.
Exactement. Exactement.
Messieurs les membres du jury, za ni kasida ni ma. Al'umma na Niger, ku ɗore ku yi aiki. Domin in ba aiki, ba inci. Ba inci da yunwa, kuma ba inci da talauci. Mu bunƙasar da
albarkatun ƙasanmu. Merci, monsieur Awi. Après, ils vont me communiquer la note que vous avez reçue.
La note que j'ai obtenue, hein. Il faut que je batte ces enfants-là. Moi-même, je suis imbattable ici.
Alors, à travers les poèmes que les enfants là viennent de présenter, monsieur Awi, j'ai compris la promotion de l'initiative initiée par le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, la promotion de la grande irrigation. À travers cette grande irrigation, Inch'Allah,
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.